أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. وبعد، a yau za mu yi karatu ne a kan fassarar mafarki a babun fi tawilil Islami wal musafahati. A cikin wannan littafi na Tafsirul Ahlam Ibn Sirina, za mu yi magana ne akan babi na tawilin sallama a mafarki. In ka mutum ya maka sallama ko kun yi musafaha da shi, to me hakan yake nufi? Malam ya ce, man ra'a ka'annahu yusafihu aduwan wa yu'aniqahu irtafa'at min bainahuma al-adawata. Malam ya ce wanda ya mafarki ya ga wani maƙiyin shi ne sai ya ga suna musafaha da shi, ya ba maƙiyin shi hannu sun gaisa, kuma koko ya rungumi maƙiyin nashi. To sai malam ya ce fassaran wannan mafarki shine gaban da yake tsakaninsu za ta wuce, sai za su dawo su daidaita su yi sulhu. Wa sabatatil ulfata, cewa za su abota za ta tabbata tsakaninsu. Li'anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama qala. To hujjar malam akan wannan fassara wannan mafarki na musafaha cewa za su dawo su shiri shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a hadisi, al-musafahatu tazidu fil mawadda, cewa ita musafaha tana ƙara soyayya. To wannan shine hujjar malam. Kun san dama fassarar mafarki tawili ne, ana ɗauko mutum yakan iya samun hujja daga Ƙur'ani ko hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya musu tawili. Shi yasa ma ake ambatan shi da tawilin ru'ya. Littafan da zaka ga haka ne suke malaman suke ambatan su da shi. To malam ya ci gaba da cewa man ra'a anna adubihi yusallimu alaihi fa innahu yaqlibu ilayhi sulhu. Wanda ya mafarki ya ga maƙiyin shi na mashi sallama, sai ka ga wani maƙiyinka ne a zahirin rayuwa wanda kuke tsananin gaba, sai ka ga gashi yau yana ma sallama. To malam ya ce tabbas wannan shi maƙiyin naka da yake ma sallama zai nemi ku sasanta, zai nemi sulhu daga gare ka. Wannan kenan. Wa man ra'a annahu yusallimu ala man laysa bainahu wa bainahu adawatan asaba al-muslima alaihi min al-muslimu farjan. Wanda ya ga yana sallama akan wanda babu adawa, babu gaba tsakaninsu, kawai mutum ne lafiya, kuna a zaman lafiya na rayuwa da shi, babu wani gaba, babu adawa, ba komai, sai kai mafarki ka ga kana mashi sallama ko yana maka, to wanda ya sallaman zai samu farin ciki, zai samu yayewan baƙin ciki daga wanda aka ma sallama. Wannan shine. Fa in kana bainahuma adawatan fa innahu yusfaru bil musallimi. Idan ya zamanto kuma a tsakaninsu akwai gaba, to shi zai rabauta, zai samu wani babban rabo da wanda ya yi mai sallama. Wanda ya mai sallaman zai samu babban rabo, wanda aka ma sallaman zai samu babban rabo daga wanda ya mai sallama. Wannan kenan. Sannan kuma zai kuɓuta, zai amince daga cutarwansa, ba zai cutar da shi ba insha Allah. Wannan malam ya ci gaba da cewa man ra'a ka annahu sallama ala shaykhin la ya'rifuhu, cewa wanda ya mafarki ya ga kaman ya yi sallama akan wani tsoho wanda bai san shi ba, wani tsoho ne kawai ka gani sai ka ga ka mai sallama, fa inna zalika amanun min al'azab min azabillahi azza wa jalla. Malam ya ce to wannan samun aminci ne daga azaban Allah Maɗaukaki. Insha Allahu ba za ka fuskanci azaban Allah Maɗaukaki ba a duniya da lahira. Wa in ra'a annahu sallama ala shaykhin ya'rifuhu, idan kuma sai kai mafarki ka ga ka yi sallama akan wani tsoho wanda tsohon nan fa ka san shi, fa innahu yankihu imra'atan hasana'a. To wannan fassara ne mai kyau cewa za ka auri wata mata kyakkyawa mai kyawawan ɗabi'u. Wa yanalu anwa alfawakihi, sannan kuma za ka samu kayayen marmari, duk wasu abubuwa na marmari za ka riƙa samun su insha Allah. Hujjar malam akan fassara wannan mafarki shine malam ya ce li qaulihi ta'ala, Lahum fiha fakihatun wa lahum ma yadda'un. Salamun qawlan min rabbir rahim. Wannan aya ta cikin suratul Yasin ita ce a hujjan malam akan wannan fassara. Fa in sallama alaihi shabun la ya'rifuhu, idan kuma wani saurayi ya maka sallama, saurayin da baka san shi ba, to fa innahu yuslimu min sharri a'da'ihi, to wannan zai samu kuɓuta daga sharrin maƙiyansa. Idan kawai kana zaune sai ka ga wani yaro ya maka sallama, to insha Allah za ka samu kuɓuta. Shi yaron ma baka san shi ba, za ka samu kuɓuta daga sharrin maƙiyanka, maƙiyanka ba za su iya cutar da kai ba. Wa man kana yaqibu ila rajulin, wanda ya kasance yana neman ma wani namiji aure, fara'a ka annahu yusallimu ala zalika rajul, sai ga kaman cewa yana sallama akan wannan mutumin da yake neman ma aure, radda alaihi jawabu salamuhu, sai wannan wanda ake neman ma auren ya yi raddi, ya ce wa alaikumus salam kenan, fa innahu yuzawwijuhu, to zai samu mai auren, auren da yake neman mai zai samu mai ya aura mashi. Fa in lam yurid salamuhu, in bai yi raddi, in kai wanda kake neman ma wancan aure, a sai mai neman ma auren a mafarki bai yi maka raddi da sallaman ka ba, to ba za a samu auren ba. Kazalika in kana bainahu wa baina rajulin tijaratin fi manamihi ka'annahu sallama alaihi faradda jawabahu istaqamat tilka tijaratu bainahuma, fa in lam yurid jawabuhu lam tastaqim. Haka nan idan akwai wani kasuwanci tsakaninka da mutum wanda ko wani business haka ya haɗa ku, sai ka ga ya ka mashi sallama ya ma raddi, to wannan kasuwancin za ta tabbata. Idan kuma bai ma raddi ba, to gaskiya ba za ta tabbata ba, in ji Malam Ibn Sirina. A nan za mu dakata daga wannan fassara na sallama. Insha Allahu muna kawo muku fassarorin ne daga littattafan magabata. Kada ku manta ku yi mana subscribe, sannan ku yi like na bidiyon namu, sannan ku share domin ƴan uwa su amfana. Sannan muna maraba da tambayoyinku a sashenmu na comment. Da sannu insha Allahu za mu ba ku amsar su a rubuce ko kuma mu muku bidiyon su. A daga nan muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.